Yau za mu ga wani abu na daban wanda ban saba kawo shi ba a cikin wannan tasha tawa. Idan ka jima kana bibiya ta, ka san da cewa ban saba kawo irin waɗannan kalar bidiyo ba. Amma da yake abu ne da ya shafi al'umma gaba ɗaya, shi ne yasa na ɗau shawarar ɗaura wannan bidiyo a tashata. Kun san abin da za mu yi a cikin wannan bidiyo? Bincike ne za mu yi. Za mu ga su waye Turawan gaske a cikin ƙasashenmu waɗanda babbaƙun fata ne kamar mu. Idan kuka kalli wannan bidiyo har ƙarshen shi, to fa za ku gano su waye waɗannan mutane. Sannan kuma a cikin wannan bidiyo za mu ga yadda za mu iya magance matsalar tsaro da kanmu ba tare da taimakon gwamnati ba. Musamman ɗalibai, akwai wani saƙo da zan baku nan gaba zuwa 'yan mintuna kaɗan, wanda wannan saƙo shine mafita ga duk matsalolin da muke fama da su. Don haka ku kalli wannan bidiyo har ƙarshen shi, ta hakan ne za ku gane makomai dalla-dalla. Ina ce kowa ya san abin da ke faruwa a yanzu, rashin tsaro, ba kwanciyar hankali, gari duk ya rikice, Niger, Nigeria, Burkina Faso da Mali. Har yanzu an rasa ci gaba, domin a duk yayin da babu zaman lafiya to babu ci gaba. Idan aka dubi ƙasar Afirka, ita ce ya kamata a ce ta ciyar da sauran ƙasashe na duniya, duba da irin arzikin da ke gare ta, irin mutanen da ke gare ta masu ƙarfin gaske, irin al'adun da ke gare ta. Afirka ce ya kamata a ce ta ci gaba sosai fiye da duk sauran ƙasashe na duniya. Amma gashi Afirka ce baya sosai. Duk wannan sabida abu guda, zan gaya muku ko menene, shine ilimi. Karatu ne babban makami wanda idan kana da shi to fa ba wanda zai iya taɓa ka. Nan ne muka yi sakaci. A zamanin da Turawa suka yi mulkin Afirka, da me suka zo mana? Da bindigogi suka zo. Mu kuma a wannan lokaci kibiyoyi ne kawai ke gare mu. Ba mu ma san wani abu wai bindiga ba, abin ma har mamaki yake ba mu, ta kaka suke ƙirƙirar bindigogi. Dole su mulke mu, domin sun fi mu ƙarfi, kuma ƙarfin da ke gare su shine wannan makamin da ke gare su, kuma wannan makamin da ke gare su shine ƙarfinsu, domin mu ba mu da irin wannan makami. Amma da a ce za a gwabza ne hannu da hannu ba tare da makami ba, ina ce har kun hango yadda abin zai kasancewa. Abin da nake son na faɗa a nan shine ilimin su ne ya ba su damar ƙirƙirar bindigogi. Ɓangaren ilimi suna gaba gare mu sosai. Suna iƙirarin cewa mun samu 'yancin kanmu. Yau ina jin shekaru 61 bayan samun 'yancin kanmu kamar yadda suke faɗa. Amma ni ban yarda ba, domin har yanzu muna ƙasan mulkin su ne. Salo ne kawai suka canza. Zan gaya muku wani abu wanda da yawa daga cikinku za su yi shakku a kai. Duk shugabannin da ke mulkar ƙasarmu a yanzu Turawa ne. Ƙwarai 'yan Afirka ne, a nan ne ma aka haife su, nan suka girma, kuma su ma baƙar fata ce kamar mu, amma a cikin zukatansu Turawa ne, domin umarnin Turawa suke bi. Duk wani mai son ya zamo shugaban ƙasa a yau, muddin ba zai bi umarnin Turawa ba, to ba zai kai labari ba. Za su saka a kashe shi cikin salo da kuma ƙwarewa, wato cikin sauƙi. Me yasa a duk yayin da wata matsala ta faru a cikin gari sai aka kira shugaban ƙasa? Mafi yawancin lokaci ba za su zo ba, ko da ma sun zo, to za su karanta wani tsararren bayani ne, domin kada su yi kuskure su faɗi abin da zai yi ma Turawa ƙaiƙayi a cikin ƙirji. Duk abin da suke tsararre ne. Kuna son ku gano abin da nake faɗa cewa gaskiya ne? In kun iya ku datsi na'urorinsu, za ku gano cewa duk abin da suke tsararre ne, kuma za ku gano alaƙarsu da Turawa. A nan da ɗalibai nake, ku ne za ku iya wannan. Kada ku yi wasa da ilimin kwamfuta, ku ƙware sosai a ciki. Ya kamata a datsi na'urorinsu domin a nuna ma duniya asalin yadda fuskokin shugabanninmu suke, sai a san irin matakin da za a ɗauka musu. Ni ina da yaƙinin cewa hakan zai faru wata rana da yarda Allah, komai mai yiwuwa ne. Abin ya wuce yadda kuke tsammani. Ya kamata a dakatar da komai yanzu. Babban abin da muke buƙata a cikin ƙasashenmu shine zaman lafiya. Amma ba za mu taɓa samun zaman lafiya ba har sai in mun shirya wa yin yaƙi, domin duk wanda ke shirya zaman lafiya to yana shirya yaƙi. A nan ma da ɗalibai nake, shekaru nawa kuna zuwa a makaranta kuna neman ilimi, wace irin wahala kuka sha, wani irin buri ne ke gare ku?
Yanzu duk ilimin da ke gare ku, ba za ku iya ƙirƙirar wani abu da za ku iya ceton al'ummarku da shi ba? Za ku iya ƙirƙirar duk abin da ƙwaƙwalwarku za ta iya tunawa. Idan kuka mai da hankali sosai, to fa za ku fitar da wani abu wanda ma zai fi bindiga haɗari. Da yarda Allah sai hakan ya faru wata rana. Ku nemi ilimi, ku mai da hankali sosai kan abin da kuke, ta hakan ne za ku iya ceton ƙasarku, sannan ku samu 'yancin kanku na gaske. Karatun ilimin lissafi da kimiyya ba a banza ba ne ake koyar da ku su ba. Ku yi amfani da wannan wajen canza ƙasarku zuwa ƙasa mai ci gaba a koda yaushe, kuma cike da zaman lafiya. Wannan bidiyo ya kamata a ce kowa ya kalle shi, don haka ku yaɗa shi ga duk ɗalibai su kalla. Za a iya samun waɗanda za su iya canza ƙasashenmu. Ku yaɗa wannan bidiyo.